رسول الله، رسول الله في قلبي وفي الأرواح سكناه، هو النور الذي يهدي إلى رضوان مولاه، تجلى رحمة وسعت جميع الخلق رحماه، يتيه الحرف في وصف تعلق فيك أنساه. فربي شربة منه فحوض الطهر سقياه، فقرب منه أمنيتي فهل للعبد سهلاه، وصلي دائما ربي على المختار رباه، وصلي دائما ربي على المختار رباه. رسول الله، رسول الله في قلبي وفي الأرواح سكناه، هو النور الذي يهدي إلى رضوان مولاه، تجلى رحمة وسعت جميع الخلق رحمه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri mai albarka wanda yake magana akan darajoji da mu'ujizozi da falaloli da keɓance-keɓance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kyawawan halayensa, domin mu musulmi mu ƙara saninsa, mu ƙara imani da shi, mu ƙara ƙaunarsa, ƙauna ta gaskiya wacce za mu samu tsira a gare ta duniya da lahira, sannan kuma mu kasance masu koyi da shi a kowane lokaci. To alhamdulillah, abin da za mu fara magana a kansa shine keɓance-keɓance da darajoji da martabobi da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanci manzansa sallallahu alaihi wasallama da su a tsakanin dukkanin annabawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin littafinsa mai girma, wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Ubangijinka shine yake zaɓe, yake halittar abin da ya so kuma ya zaɓi abin da ya so, ya bashi abin da ya ga dama na baye-baye. To Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wasu wuraruwa da ya ɗaukaka darajarsu a kan dukkanin sauran wurare, kamar haramin Makka da Madina, kamar masallacin Quba, kamar masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda a masallacin nasa yake ɓanci rauda, kamar mumbarinsa, kamar Hajar al-Aswad da Makamu Ibrahim da dutsen Uhud da Baitul Muqaddas da kuma masallatai gabaki ɗaya. Wannan a wuraruwa kenan. Abin da ya shafi lokuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi watan Ramadan a kan sauran watanni. A watan Ramadan ɗin ya zaɓi daren Lailatul Qadari Akan sauran dararen watan Ramadan ɗin. A yini-yini ya zaɓi yinin ranar Juma'a da daren Juma'a, har ma ya sanya wani lokaci ƙanƙani na musamman wanda Allah ke amsa addu'a a cikinsa, wanda mafi yawancin malamai suka tafi akan cewa wannan lokaci daga sallar la'asar ne zuwa faɗuwar rana. Haka kuma Allah Maɗaukin Sarki ya zaɓi yinin ranar Arafa da kwanaki 10 na farkon Zulhijja da kuma silisin ƙarshe na dare na kowane dare, wato kashi ɗaya na ƙarshe, kashi 1 bisa 3 na ƙarshe a kowane dare. Wannan lokuta ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya fifita su, ya ba su matsayi na musamman akan sauran lokuta. Sannan kuma a cikin mutane ko a cikin halittu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓi ɗan adam ya zama shine mafi girman dukkanin halittun Allah. A cikin mutane ya zaɓi annabawa, da a cikin annabawa ya zaɓi manzanni, a cikin manzannin ya zaɓi wasu guda biyar wanda su ne ulul azm, a cikinsu kuma ya zaɓi manzanmu, manzan rahama, farin jakada Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a cikin al'ummu Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ita ce mafificiyar dukkanin al'ummu, kuma a cikin al'ummar tasa ya zaɓi wanda suka rayu a ƙarnin farko su ne suka zama mafiya daraja, mafiya ɗaukaka, sannan masu binsu, sannan masu binsu. Allah Maɗaukin Sarki duka ya faɗi falala da darajoji na waɗannan abubuwa da aka ambata a wuraruwa daban-daban a cikin Alƙur'ani, haka kuma a cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Game da abin da ya shafi fifita annabawa ko fifikon annabawa, Allah Maɗaukin Sarki ya faɗa cewa walaƙad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, mun fifita wasu annabawan akan wasu. Ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas inna Allaha sami'un basir. Hakika Allah shine yake zaɓa ya fifita waɗanda ya so a cikin manzanni da kuma a cikin mala'iku da kuma cikin mutane. Kuma ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Amma dangane da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi sahihi wanda Imam Muslim ya rawaito daga Wasila ibn al-Asqa kuma da makamancinsa daga Abu Huraira, na Wasila ibn al-Asqa yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah astafa Kinana min waladi Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi ‘ya'yan Kinana daga cikin ‘ya'yan Annabi Ismail. A cikin ‘ya'yan Kinana ya zaɓi Quraish, a cikin Quraish ya zaɓi Banu Hashim, a cikin Banu Hashim ni kuma aka zaɓe ni. Kamar yadda a wani hadisin yake cewa fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin, ni zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Wato sai da aka zaɓa, aka zaɓa, aka tankaɗe, aka rere, aka zaɓa, aka darje, Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi. Hadisin Abu Huraira kuma shine hadisin da shi Abu Huraira yake cewa wata rana an gayyace mu cin abinci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka miƙa masa karfata, kuma dama shi yana son karfatar ƙaramar dabba. Ya yagi naman ya ce ana sayyidin nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane a ranar alkiyama. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi. To fifiko da keɓance-keɓancen da Allah Subhanahu wa ta'ala yawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun shafi ɓangarori daban-daban. Akwai fifiko da Allah ya masa a kan kansa, wato kyawun halitta da cikar halitta da sifofi managarta da Allah Maɗaukakin Sarki ya masa, wanda babu wani abin halitta ba ma annaba ba da Allah ya wa irin wannan. Sannan kuma akwai abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da shi daga cikin annabawa. Wancan dukkanin halittu ba su tarayya da shi ba. Wannan kuma babu wani annabi da ya tarayya da shi a cikin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi ya fifita shi da su akan sauran annabawa. Su ne abubuwan da za mu ɗan faɗi kaɗan daga cikinsu. Malamai da suke da kulawa da bin diddigi da ƙwaƙwafi a kan al'amuran da suka shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun ƙididdige sama da keɓance-keɓance 300, sama da 300 waɗanda Allah ya yi wa ma'aikinsa shi shi kaɗai, wanda babu wani annabi da ya tarayya da shi a cikin waɗannan falaloli da darajoji da Allah ya keɓance shi da su. To su ne wanda za mu ɗan faɗi kaɗan daga cikinsu. Kuma su ɗin ma kashe biyu ne. Akwai abubuwan da Allah ya keɓance shi da su a kan kansa a duniya da lahira. Akwai kuma wanda Allah ya keɓanci al'ummarsa da su, wanda saboda shi ɗin al'ummar ta samu wannan matsayin da wannan darajar. To daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da shi na darajoji da falala da ɗaukaka wanda babu wani annabi da ya tarayya da shi a kansu, na farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yarjejeniya da dukkanin annaba da manzanni kan cewa za su yi imani da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai bayyana a zamaninsu, to za su bar manzancin nasu su yi imani da shi. Sannan Allah maɗaukin sarki ya sanya shi sananne, ya sanar da shi tun kafin bayyanarsa ga ahlul kitab, musamman a cikin Attaura da Linjila. An yi bayaninsa, an faɗi sunansa da sufofinsa da inda zai bayyana da inda zai yi hijira, har da sufar sahabbansa da sunansa ƙarara, kamar yadda Allah ya ba mu labari Annabi Isa alaihi salam ya ce: ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum jami'an musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura musaddiq wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Haka sahabbansa ma an yi bayanin su, kamar yadda Allah ya faɗa Muhammadu Rasulullah har zuwa ƙarshen aya. Sai ce zalika masaluhum fit taura, ya ba da misalinsu da siffofinsa a Taura, ya ce kuma masaluhum fil injili, misalinsu kuma ko siffofinsu a cikin Linjila. Bayanin da aka yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan littattafai dalla-dalla, filla-filla, ta kai da sun gan shi waɗanda suka san wannan za su iya shaida shi, kamar yadda da sun ga 'ya'yansu na cikinsu za su shaida su. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba littafi suna iya gane Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna shaida shi kamar yadda suke shaida 'ya'yansu. Abdullah bin Salam ya ce shi ya fi ma samun nutsuwa da gane da shaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda yake da nutsuwa akan ɗansa na cikinsa. Domin wannan Allah ne ya bayani karara, wancan kuma tana iya yiwuwa wani abu ya faru a lokacin cikinsa da shi bai sani ba. To wannan abu ne da shi kaɗai ne ya samu wannan darajar da tun daga zamanin Annabi Adam ake ta bayaninsa, zai zo, zai zo da sufofinsa da sufofin sahabbansa da wurin da za a haife shi da inda zai yi hijira da ayyukan da zai yi da sufofin al'ummarsa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da shi ne farkon musulmi, shi ne cikamakin annabawa, shi ne kuma annabin da ya fi kulawa da al'ummarsa, ya fi tausayin al'ummarsa fiye da kowane annabi. Kuma shi ne wanda Allah ya sanya matansa suka zama uwaye ga muminai.
Wa azwajuhu ummahatuhum. Kuma shi kaɗai ne annabin da aka haramta auri matansa bayan ƙaurarsa, bayan komawarsa zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Shine mafificin halittu, shine shugaban 'ya'yan Annabi Adam, shine wanda in aka bi shi an ba Allah, in aka saba masa an saba wa Allah. Shine wanda Allah ya umarni a bi shi ba tare da wani sharaɗi ba. Duk wanda aka ce a wa biyayya, to sai biyayya ta zo da sharaɗin abin da ya ce a yin ya dace da abin da Allah da ma'aikin Allah suka yi umarni da shi. Shi ne shugaban dukkanin 'yan adam, shi ne mafificin dukkanin halittun Allah, shi ne wanda yake rahama ga talikai, shi ne kaɗai Allah yake ɓanta da wasu daga cikin sunayensa, Ra'ufur Rahim. Shi ne wanda yake mai gamamman saƙo, wanda saƙonsa ya game kowa da kowa, kuma tun daga zamaninsa har zuwa tashin alkiyama. Shi ne wanda Allah ya ba shi kariya, ya tsare addininsa, ya tsare littafinsa, ya tsare hadisansa, ya tsare al'ummarsa, ya kuma tsare a shari'a da ya zo da ita. Shi ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rantse da rayuwarsa, ya kuma rantse da garin da yake ciki, garin da aka haife shi, Makka kenan, ya kuma rantse da zamaninsa. Duka waɗannan akwai ayoyi da hadisai da suka tabbatar da su. Kuma Allah ya keɓance shi da shi kaɗai ne annabin da Allah bai kira shi da sunansa zikau ba, bai ce ya Muhammad ba, sai dai ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan rasul. Amma sauran duka manzanni, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Lut, ya Musa, ya Isa bin Maryam, duka Allah ya ambace su da sunansu ƙarara ya kira su. Amma shi sai dai a kira shi da muƙaminsa, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. Sannan kuma shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana kuma a kira shi da sunansa ɗin ƙarara, ya hana a yi masa irin kiran da ake yi wa sauran mutane, la taj'alu du'a rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kuma shi ne wanda yake a farkon manzanni, ma'ana wanda darajarsa take a farko a cikin dukkanin manzannin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi ne wanda Allah yake ba da amsa ga irin ɓatanci da kafirai suke yi masa yayin da suka faɗi wata mummunan magana ko suka jeho wata shubha game da shi ko game da addininsa. To Allah Subhanahu wa Ta'ala shi da kansa yake ba da amsa. Shi yasa za mu ga a cikin Alƙur'ani, wa yaquluna wa qalu, sai Allah ya ce ƙul, suna cewa ko sun ce, sun kawo wata shubha ko wata mummunan magana game da shi ko game da addininsa, to ba shi zai ba da amsa ba, sai Allah ya ce ƙul, gaya musu, gaya musu. Allah da kansa shi yake ba shi kariya, shi ne yake ba da amsa game da duk abin da aka bujiro da shi na ɓatanci a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ne kaɗai wanda Allah yake yi wa salati da shi da mala'iku da kuma muminai suke ta yi masa salati har ƙarshen zamani. Babu annabin da ya samu wannan in ba shi ba. Shi ne wanda Allah ya ba wa mu'ujizozi masu ɗimbin yawa da suka ninka ninkin ba ninkin mu'ujizozin annabawa. A cikin mu'ujizozin Allah ya ba shi Alƙur'ani, wanda shi Alƙur'anin nan mu'ujiza ce da ba za ta yanke ba har zuwa ƙarshen zamani. Alhali su sauran annaba da manzanni mu'ujizozinsu duk sun riga sun wuce, amma shi tasa mu'ujizar tana nan har zuwa tashin alkiyama, ita ce Alƙur'ani. Wanzuwar al'ummarsa ma mu'ujiza ce, wanzuwar sunnarsa da shari'arsa mu'ujiza ce. To wannan duka mu'ujizozi ne da suke dawwamammu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Sannan kuma yana daga keɓantar daraja da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa, Allah ya jinkirta, ko shi da kansa ya jinkirta addu'ar da kowane annabi Allah yake ba shi damar ya yi guda ɗaya Wace nan take za a amsa masa. To shi saboda tausayinsa da jin ƙansa ga muminai, ga musulmai, sai ya ce a bar masa shi sai a lahira ya zama ceto ga al'ummarsa, wanda a lokacin kowa ceton yake nema, kowa ceton yake buƙata. To ya nemi cewa wannan ya zama shine addu'ar da zai yi, wacce Allah zai amsa, kuma Allah ya karɓa, ya yadda. Shine wanda Allah ya ba taskokin ƙasa, ma'ana al'ummarsa za su zamana suna zaune ko suna rayuwa a duk inda arziki yake a duniya. Shi ne wanda mabuɗan aljanna suke a hannunsa. Shi ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya keɓance shi da musuluntar shaiɗanin da yake tare da shi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum akwai mala'ika da shaiɗani a tare da shi. Mala'ika yana umarninsa da alkhairi, shaiɗani yana umarninsa da kishiyar alkhairi. To amma shi nasa sai ya musulunta, baya umarninsa da komai sai abin da yake na alkhairi. Shi ne wanda Allah ya ba shi nasara akan abokan gaba da firgitar abokan gabar wata ɗaya kafin ya je inda suke za su firgita. Kuma Allah ya ba shi nasara da iska. Iska tana ɗaya daga cikin rundunoninsa, tana ɗaya daga cikin makamansa da ya samu nasara akan abokan gaba da su, kamar yadda ya faru a yaƙin Uhud. Farsalna alaihim rihan wa junudan lam tarauha. Sannan kuma mala'iku su ma suna cikin dakaru rundunoninsa, kamar yadda ya faru a lokacin yaƙin Uhud da kuma wasu yaƙoƙi da suka faru, mala'iku suka yaƙi tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kaɗai annabin da Allah ya keɓanta da Isra'i da Mi'raji, wanda a wannan tafiya da ya yi Allah ya nuna masa aljanna, ya nuna masa wuta, ya nuna masa manya-manyan ayoyi na Ubangiji, kuma idanunsa bai karkace ba, bai wuce iyaka ba, kuma duk abin da ya gani ya fahimce shi, ya hankalce shi, zuciyarsa ba ta yi musanta wani abin da ya gani ba, kuma har ya ji ƙarar alƙaluma da mala'iku suke rubuta abubuwa na ƙaddara. Kuma Allah ya ba shi mu'jiza ta tsagewar wata, ya ga Jibril alaihi salam da siffarsa ta mala'ika Jibril, maimakon saɓanin yadda su sauran annaba suna ganinsa ne da siffa ta mutane. Kuma shi ne kaɗai Allah ya keɓanci mumbarinsa ya zamana taska ce ko kuma wani dausayi ne daga cikin dausayoyin aljanna. Kuma shi ne kaɗai wanda Allah ya keɓanta da duk wanda ya masa salati, to Allah zai masa salati guda 10. Allah ya ba shi alhairai masu ɗimbin yawan gaske. To wannan abubuwa duka akwai ayoyi da hadisai, amma a dunkule a dunkule za mu rinka ba da su. Ɗaliban ilimi duk sun san inda aka ciro waɗannan, kuma saboda ƙurewar lokaci za mu ɗora a kai a darasi na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam alal habibil Mustafa Muhammad wa alihi wa sahbihi.
رسول الله، رسول الله في قلبي وفي الأرواح سكناه، هو النور الذي يهدي إلى رضوان مولاه، تجلى رحمة وسعت جميع الخلق رحماه، يتيه الحرف في وصف تعلق فيك أنساه. فربي شربة منه فحوض الطهر سقياه، فقرب منه أمنيتي، فهل العبد سهلاه. وصلي دائما ربي على المختار رباه، وصلي دائما ربي على المختار رباه. رسول الله، رسول الله في قلبي وفي الأرواح سكناه، هو النور الذي يهدي إلى رضوان مولاه، تجلى رحمة وسعت جميع الخلق رحماه.